كفرتم به، ثم كفرتم به، من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله واصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa cikin wannan masallaci, Masjidu Nurul Islam, inda muke shauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadan, wanda yau muna majalisi na 25 cikin yardarsa subhanahu wa ta'ala cikin wannan sura, Suratu Fussilat, wanda insha Allah kamar yadda muka ji jiya mun tsaya a cikin wannan aya ta 50 daidai, wanda malam ya karanto mana. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya tare da roƙonsa dacewar Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah, muna daɗa roƙonka ka arzuta mu da ikhlasi da mutaba'a a cikin dukkan ayyukanmu har zuwa ƙarshen rayuwa. Yadda muke haɗuwa a wannan waje, mazanmu da matanmu, don shauraron Alƙur'ani mai girma, Allah ya sa ranar tashin alƙiyama mahaɗarmu ta zan Jannatul Firdausi da rahamarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa iza an amna.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه، ونأى بجانبه، وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Allah ya ce: wa iza an amna alal insan, idan muka yi wa mutum butulu ni'ima, a arada, maimakon ya zo ya gode ni'imar, sai ya kawar da kansa. Wani abi janibihi, ya ainihin karkata yana jijji da kansa, wato ba zai koma ya mai da al'amarinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi godiya akan wannan ni'ima ba. Maimakon ya ce, na gode wa Allah da ya bani wannan lafiya, bari in bauta wa Allah da ita. Na gode wa Allah da ya bani wannan mulki, bari in taimaka wa addini da shi. Na gode wa Allah da ya bani wannan dukiya, bari in taimaka wa addini na da sauran bayin Allah don guzurin ranar tashin alkiyama. Bari in yi amfani da ilimin da Allah ya bani don in tunatar da mutane, in karantar da su, in faɗakar da su, in wa'azantar da su, in tunatar da su ranar gobe kiyama, don ya zan guzuri na nima. Ba zai yaka ba, idan ya samu wannan nima kawai sai ya ta jijji da kansa, ya yi ta ainihin kambama kansa, yana nuna shi fa ba na wasa ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala maimakon shi ne ya kamata ya miƙa wa girma. Ai girma na Allah ne, ɗaukaka ta Allah ce, ɗaukakarwa kuma Allah ne ke yi, shi yake arzitawa, shi yake ba da ilimi, shi yake ba da mulki, shi yake ba da lafiya. Idan bai baka ba, ba mai baka. Duk gata ba wani ɗan gatan da zai samu wannan al'amari. To amma shi mutum butulu sai ya kawar da kansa daga ainihin maida wa Allah al'amari. Wa iza masahu sharru, idan kuma sharri ya same shi sai yayi nadama. Lokacin da yake cikin wadata fa ya manta Allah, ya manta akwai addinin Allah, ya manta da bayin Allah nagari, sai in bala'i ya same shi ce, kun san wannan abun fa sai addu'a, mu nemi malamai.
Sai ka ji ana neman Muslim Council ta haɗa kan malumma, za a yi addu'a. Don bala'in nan ba nan zai tsaya kusa ba. Da kuma lokacin da ake zaune lafiya, ba ruwansu da Muslim Council ɗin, ba ruwansu da malamai. In bala'i ya tashi, sai a nemo su Alaramma, ku zo ku karanta mana Alkur'ani. Bala'in nan fa ya wuce inda aka sani. To duk da ba ku san cewa Allah yana nan ba sanda ake zaune lafiya, sai bala'i ya taso, lokacin da kuke wadaƙa da dukiyar ƙasa, haƙƙin kowa ne, yana da haƙƙi ya samu ya mora, su ba a san da su ba, sai bala'i ya taso sannan a ce musu, to malamai, ku zo a roƙi Allah ya kawar da bala'i don mu ji daɗin cin dukiya. Ko? Yi mana. In suka roƙi Allah bala'in ya tsaya, ya ce to ku koma, ku koma. Sai a kore su kusa da dukiya kuma yanzu, sai su koma gefe, su kuma sai su yi ta wadaƙa. In dai ka ji an fara cewa to jama'a ya kamata fa, in wani ya ɗaga hannu mai tunani ya ce to wannan al'amarin fa ya wuce inda ake nufi. Ya kamata a nemi malamai a yi roƙon Allah. To yanzu kan fa an tuna Allah. Amma wallahi in ana zaune lafiya, ba wani mitin da za a yi kaji an tuno malam. Ba wani mitin da za a yi a tuno Allah. Kawai yanda za a yi, yaya za mu yi kar a gane. Ya za mu yi talakawan nan kar su fahimce mu. Ka ji fa. Allah ya sauƙaƙe. To kai ɗin ma talakan haka kake. Kwarai kuwa, yana cikin talauci fa, ya samu aka bashi fadama. Lokacin da ya zo ya yi kaftu ya gyara, ya ga ta yi kyau, shinkafa ta sunkuya. Ya yi ihu, ya yi tsalle, ya ce haba, ai bana don uban mutum boksan nan sai mun saye ta. Dole ne kawai bana ko mutum ya ƙi ko ya so. To ya za a yi? Maƙiya sai dai ku mutu. Maimakon alhamdulillah, wai laula iz dakalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Me yasa lokacin da ka shiga cikin gonarka, qulta ma sha Allah, da ya kamata ka ce ma sha Allah la quwwata illa billah. Da haka ya kamata ya ce ko? To wani kuma yana da tsohuwar shari'a, ya ce to bana in Allah da shari'ar nan na talo ta, sai na ci uban mutum, sai na ga iyakarsa. Ka ji wai tsohuwar shari'arsa zai talo saboda ya ga shinkafa ta sunkuya.
Dama ya ake dan ba kuɗi.
Eh, saboda ba kuɗi.
Wallahi ana yi. Hakika.
Ka gode wa Allah sanda ka shiga gonan nan ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Amma kar ka yi alfahari, don Allah yana iya yin komi, ka dawo baka da komi ɗin. Ɗan adam haka yake, lokacin da ya ga tasowa yake kawai, kullum riba yake ci, kullum tafiya harka take, haske kawai yake gani, duhu ya kau. To a lokacin fa baya matsar Allah, baya matsar mutanen Allah, baya matsar filin da ake bautar Allah. A'a, nesa nesa. Sai in bala'i ya tinkaro shi, ya ga dukiyar tana baya, in lafiya ce tana baya, in mulki ne ana ƙoƙarin a yi masa zagon ƙasa, ana a tsige shi, a tsige shi. To a lokacin sai ya fara tuna Allah. Shi yasa Allah ce a wa iza massahu sharru, idan sharri ya same shi, fa zu du'ain arid, sai ka same shi da doguwar addu'a. Ƙoƙari kuma lokacin roƙon Allah. Da kuma bai da ibada ba, bai da ƙoƙari a ibada, amma da ya ga bala'i ya tinkaro, yanzu kan mai ƙoƙarin ibada ne. Idan talauci ya yi wa mutum kanta, idan mai ƙoƙari ne, in ɗalibi ɗalibi ne, to in yayi sallah ka jira ka gani. Sallar zai yi ta ta minti 5, addu'a ta minti 30. Haka hannun ya ta jijjiga hannun kamar jawo abun zai iya yi ta yi. Zu du'a'in arid, faffaɗar addu'a. Eh yo malam, ya haka duka ya ce ai an ce in za ka roƙi Allah ka samu ka babban ƙwarya. Eh, ƙatuwar ƙwarya ai.
Masaki.
Eh, babban masaki ko? Shi ne ai. Zu du'a'in, ma'abocin addu'a ne, arid, mai faɗi, mai tsawo. Wato aka ce arid, wani abu ne mai tsayi amma kuma ma'anarsa ba ta da faɗi. Wajiz, Shine takaitacce mai doguwar ma'ana, mai doguwar fa'ida. Ƙarshenta ya ƙari haka haka ɗin. Wani idan ya zo lokaci guda sai ya yi ibadar a natse, ya yi addu'ar a cikin sallah, ya gama komi. In ya gama kuma ya yi azkar yadda ya kamata, sannan ya ce atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, ya tashi ya tafi abun shi. Wajizu. Gashi a taƙaice, amma mai ya game komi. Mene babu to? Ya gama da ko'ina. To wani azkar ɗin ma na dubur salawati bai san su ba, bai san me ake yi bayan an gama sallah bai yi. Balle ma yanzu da muka shagobe, aka shagoba mu kuma daga ainihin jagororinmu. Don aka ce a yi tasbihi, subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. In za ka koma ƙofar masallaci, masu riƙe da carbin nan ka ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ba ku yi 33 uku ba, ba kafarar da za ta hau.
Insha Allah.
Don jawowa kawai ake sharas, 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 sharas. Kuma wai idan ya kai alamar, shi kenan wannan subhanallahi an sallame ta. Yanzu hakan har an yi 33. Cewa aka yi ka shafa itace 33 ko roba 33 ko kwalba 33, ko cewa ai ka yi tasbihi 33.
Malam, suka ce yaƙini ne abu.
To ina yaƙini ko a galaɗi a shirme? Ai yaƙini shine ka yi abu daidai don me? Don ka tabbatar da yaƙinin ka yi. Amma ka san ba ka yi abu ba, yaushe za ka samu yaƙinin ladansa? Wannan duk ba tawili ba ne irin nasu. Sannan an zo alhamdulillahi ma haka za a yi ta ja ras, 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 ras. Daga ya iso wannan alamar, shikenan an sallami alhamdulillahi. Sai a koma Allahu akbar ɗin, shi ma ras, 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 an wuce. Ana zuwa kan wannan dogon la ila, liman fa daga kun ji ya ce la ila, ya goga carbin nan, kowa he ya aje nashi.
Ni ma na gama.
Ko ba a gama ba, sai ce to salati annabi 11.
Kuma ba a bari mu yi.
Ba ma shi zai faɗi ba, yana da wakili ladan. Salati annabi 10 10, wani kuma 11 1, kowa da yanda yake yin nasa.
Ba su bari magana.
To yanzu wancan da manzon Allah ya ce mana idan muka yi shi ranar tashin alkiyama ba mai zuwa da irin ladanmu sai wanda ya irin namu. Ba mu yi ba. Mun zo ya ce mana salati annabi 11, shi ma kafin ka yi uku sai ya ce kul huwa da falaki da nasi.
Allah ya kare mu da sharri.
To kuma kafin ka ƙare kul huwa ɗin har an gama wai.
Ashe shine sharri.
Alam nasharaha da inna anzalnahu, kafin ka yi alam nasharaha har an gama. Ya salamu cikin carbi. Cikin carbi kam nawa ne?
100 ba ɗaya.
100 fa ba ɗaya ake so ka faɗa. Ya salamu 100 ba ɗaya wai, amma kafin ka yi bakwai sai ka ji har an gama da wannan. Kursiyu da laqad ja'akum.
Da li'ilafi.
Eh, da li'ilafi ko? Ka ji malaman abu. To duka fa kuma coge aka yi wa Allah ma, wai siyasa ake masa. Sai a ce an yi kamar aikin Najeriya, sai a fito a midiya, ai gwamna ya yi kaza, ai ta haska shirme, an yi kaza, an gama da jiha kaza, ta gama gyaruwa, an kaza. To Allah ma aikin sa ma haka za mu yi? Sai mu ce mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, alhali ba a yi ba.
Wallahi tallahi.
Kai daga kallon yadda ake jan carbin kawai ka san an gama, ba abin da aka yi. Maimakon ka faɗa ka ja, ka faɗa ka ja, ka faɗa ka ja, an yi carbi ne fa don lissafi, don kar ka ɓata, to sai ya zama sanadin ɓata. Ka gani? Duk abin da za ka yi in baka yi shi kamar yadda shari'a ta yi ba, to ta ce ba, to fa shirme ka yi. Shirme ka yi. A yi ta tsaida mutane, a barka ka tafi harkar ka an ƙi, kuma ba a maka abun ƙwarai ba. A yi ta ce maka kawo kaza, kana tsammanin so ake yi, daga ka soma sai a ce a ku bari kuma ku sake kawo kaza. Kun soma ba ku gama ba, ce kaza ma, duk gaba ɗaya a gama sai a watse a banza. Allah ya kare mu. To wannan fa idan bala'i ya sami ɗan adam ko talaka ne, haka za ka same shi da doguwar addu'a. Doguwar addu'a. Wani zai kwana yana wurudi.
Yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah. Saboda me? Masahu sharru, sharri ya same shi.
Ba lahira yake nufi.
A ba lahira ba ne. To ai Allah ya faɗe su. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Daga cikin mutane, ba wai duka ba, akwai masu cewa rabbana, ya Ubangijinmu, atina, ka ba mu, fid duniya, a wannan duniya. Shikenan fa, ba maganar hasanatan. Wa ma lahu fil akhirati min khalaqin. Shi kan bai da rabo na lahira sam. Addu'arsa ba lahira a ciki, duniya kawai. To wannan butulu kenan. A araba zu du'a'in aridin, zaka same shi ma'abociyar faffadar addu'a. Allah taimake mu. Ya kamata mu san da Allah lokacin da ake zaune lafiya, kar mu manta da Allahnmu. Lokacin da aka shiga tsanani kuma, ko baka ambace shi ba, sai ya taimake ka. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka san da Allah fi raha, lokacin da kake cikin sarari, cikin yalwa, cikin zaman lafiya, a ce kun san da Ubangiji, kuna bin sa, kuna yin abun da ya ce, kuna barin abun da ya hana, kuna addu'a, Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka yi mana. Lokacin da aka samu matsala, ko ba ku roƙa ba, kawai shiga halin kakani kayan da kai kawai a gun Allah addu'a ne. Abinda duk kake yi sanda kake zaune lafiya, to ko da ka kwanta baka da lafiya, Allah ba zai tauye maka ladan ba. Ko nafila ka saba yi raka'a 13 uku kullum cikin dare, sarannan sai rashin lafiya ta hana ka, to za a rubuta maka 13nka. Allah ba zai tauye maka ba. Salati, na'am, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kake yi kullum, kana yin kaza, turan nan sai shaidan ya mantar da kai ko wani abu ya faru ba kai ba, za a rubuta maka. Ku duba ku gani irin wannan baiwa. Ka san da Allah sanda ake zaune lafiya, lokacin da aka shiga matsala sai ya san da kai. Dama shi ya san da kai, don akwai abin da za a ce ashe ya san da mu. Dama ai ya san da ku mana. Ba wai cewa a'a sai ya san da ku, in kuma ba kwa kula shi sanda kuke cikin zaman lafiya, in kun shiga matsala ba zai san da ku ba. Ba abin da Allah bai sani ba. Kalma ce wanda a magana ake faɗinta, kamar yadda Alƙur'ani ya ce a kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Kamar yadda ayoyinmu suka zo ka manta da su da gangan. Akwai wanda zai ce yanzu ya manta Alƙur'ani ya zo? Akwai wanda zai manta cewa na manta ashe Annabi Muhammad ya zo? Akwai shi? Akwai wanda zai manta cewa a ce ashe addinin Musulunci fa yana nan, na manta? Akwai? Kaga da gangan ya manta da Alkur'ani ya ƙibi, da gangan ya manta addinin Musulunci ya ƙibi, da gangan ya manta da Allah ya ƙibin dokokinsa, da gangan ya manta manzon Allah ya ƙibin sunnarsa. To haka sai Allah ya ce wa kazalika, haka kai ma a yau tunsa, an manta ka. Allah zai manta ne? Ai magana ce. Don haka ka san da Allah lokacin kana zaune lafiya, ba wai sai ka shiga matsala ba za ka tuna Allah. Lokacin da ka shiga matsala sai ya san da kai. Allah ce mu. Sai Allah ya ce:
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
قل يا محمد لهؤلاء المشركين المكذبين بالقرآن أرأيتم إن كان هذا القرآن Ka ce musu yanzu wannan littafi na Alƙur'ani, Allah yana umartar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya wa waɗannan mushrikai waɗanda suke ƙaryata littafin Allah Alƙur'ani, ka ce da su in kana hadha alquran min indillahi summa kafartum bihi, idan har Alƙur'anin nan daga wajen Allah yake sannan kuka kafurce da shi, kaifa tarawna halakum, yaya kuke tsammanin halin ku zai kasance? Inda allazi anzalahu, idan kuka koma wajen wanda ya saukar da Alƙur'ani, me za ku ce ma?
Ya za ku ce wa Allah da ya saukar da Alƙur'ani kuka ƙaryata? Ya za ku ce wa wanda ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayanai, yayi bayanan kuka ƙaryata? Kaifa tarawna halakum inda allazi anzalahu ala rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ya kamata ku ce eh, ga yanda halinmu zai kasance. Ba wanda zai iya gane halin, wallahi sai ya je. Mai ƙaryata littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai ƙaryata addini, mai ƙaryata malamin sunna, ba zai san halin da yake ciki ba wallahi sai ranar da ya je ya gamu da Allah. Allah ya ce, wato, qul ara'aytum, ka ce ku bani labari, in kana min indillahi, idan wannan littafi daga wajen Allah yake, summa kafartum bihi, sannan kuka kafurce da shi, to yanzu me za ku gaya wa Allah ranar da ya tara ku ga ku gashi? Ranar da kuka tsaya gaban Allah, ga ku ga annabinsa, ga Alƙur'ani, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga jama'ar duniyar farko da na ƙarshe duk an taru. Annabin Allah zai ce, inna hadha, menene? Ittakhadhu hadha alquran mahjura. Waɗannan mutane, ya Allah, sun riƙe Alƙur'ani abun sha makancewa. Ba sa son Alƙur'ani, ba sa son a karanta musu Alƙur'ani, ba sa so a ce Allah ya ce, ba sa son labarin da ya shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ga sunan. To ku kuma idan haka ta faru, me za ku gaya wa Allah? To bari dai mu je mu ga amsar da za su ba Allah. Allah ya samu zama masu kallo, kar ya zama mu ake wa. Ai idan har mu ake wa, ya fi muni a ce ga ɗalibin ilimi ana tuhumarsa, me yasa ka yi kaza? Ka isa ka ce ban sani ba? Malamin ilimi ai ta tuhumarsa, me yasa kake kaza? Ka isa ka ce baka sani ba? To yanzu fa kusan yawanci mutane fa malamai ne sosai. Menene masani? Duk abin da ka san bai da kyau, kai malami ne abu. Yawanci da kafirai kafin su musulunta, abin da suke yi ala jahalin ne, akan jahilci ne. To yanzu fa sabon Allah da ake yi akan jahilci ne? An sani. Duk gaba ɗaya ba kowa za ka tarda yana ɓarna ya ce bai sani ba. Duk matashin da ka gan shi yana shaƙar sholi, in ka ce masa ladanta nawa, ya ce kai, zunubi dai? Haba ba kuma a sha sholi a samu lada?
Zai yiwu.
Eh, waiwai ɗin nan kam idan mutum ya sha shafa'i ko witiri, nawa ne ladan?
Har da shafa'i gare ta.
Eh, in moli biyu na sha ko ɗaya ko uku. Ce yo baba, sha kawai abin da za ka ji ka haura kawai. Ce to akwai lada, ya san akwai zunubi. Ko bai sani ba? Duk rikicewa wallahi ya san ba aikin lada yake yi. Kun manta wata shekarar da aka yi kwalara, kullum muna tuna mana ko?
Wallahi malam.
Zai kai shekara nawa yanzu? Akwai wani group ɗin mashaya, duk gaba ɗaya suka daina.
Wallahi kowa da carbi.
To kwalara aka yi malam, daga an kai mutum an dawo, sai a sake kai wani, ce kai baba, wallahi wannan al'amarin fa bai yiwuwa. Kawai suka riƙa sayan irin hular Malam Musa da carbi. Eh, taɓa ni ka ji hadisi.
Malam.
Eh, to abun ƙwarai ne ai. So suke su zama mutanen kirki. Sai ka ga mutum da carbi da farar hula a ka. Ah, ya dai ce kai, baba mu koma ga Allah kawai, wallahi hulawa ake yi. Hulawa ake yi. Eh, wai hulawa ake yi. Eh, an yi imani. Kawai ka ga mutum yana tafiya, shi ma mutumin kirki ne da carbi. Kuma ashe ya san abin da yake shirme ne. Ya san ashe aikin banza ne. To kaga ashe idan mutum har ya kuskura yana abu ya san bai da kyau, to fa za a kama shi a matsayin shi malami ne ya take. Eh, kar ka je ana cewa masu take sani ka ce malamai. To me yasa aka ce musu malamai? Don sun san kaza ba kyau, kaza ba kyau. Kai ma ka san kaza ba kyau, kaza ba kyau. Don haka kana da ilimin gurin.
Yawa, kai ma ka tanadi irin naka. Allah ya kare mu. Me yafi kyau mu zaɓa? Mu tuba tun kafin lokacin yayi. Summa kafartum bihi, man adallu. Yanzu kana ganin akwai wanda ya fi bacewa min man huwa fi shiqaqin ba'idin, kamar wanda suke cikin saɓani mai nisa? Sun saba da littafin Allah kan kwata-kwata. Qur'ani yayi nan, sun yi nan. Sunna ta yi nan, sun yi nan. Addinin musulunci yayi nan, sun yi nan. Musulmai sun yi nan, su kuma sun yi can. Waye fi wayannan bacewa? Ai babu. Ba wanda ya kai su bacewa, ba wanda ya fi su bacewa. Waɗanda suke fi shiƙaƙin ba'idin, wato ai fi kufri, suna cikin ainihin wato kafurci, wa inadin, da tsageranci, wa mushaqqatin ko a lil haqi, wato da wa mushaqqatin lil haqi, da kuma saba wa gaskiya. Wa maslakin ba'idin min alhuda, sun kama wani gwadabe wanda yake nesa daga ainihin gwadaben shiriya. Qala jalla jalaluhu. Siru.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sanurihim, da sannu za mu nuna musu ayatina, ayoyinmu, fil afaqi, da asasannin sama. In ka kalli sama, kai da kanka ka san akwai ayoyi. Manyan ayoyin su ne taurari. Taurarin nan kansu wani in ka kalla daƙyar zai ke ganuwa, wani ma bai ganuwa. Wasu kuma ƙwalla-ƙwalla ga sunan dara-dara. Masu hasken ma wani ya ɗara wani. To haka kuma ga rana ga wata. Sannan ka kalli yanayin tafiyarsu. Taurarin nan akwai waɗanda suke duk kuma Allah ya yi su ne fa kamar agogo. Da lokacin da ba agogo, kana fitowa akwai taurarin da za ka kalla. Sai ka ce a ai dare ya wuce tsakiya. Kuma haka ne. Ai asuba ta yi tun da kaga taurarin nan ana. Agogo ne gashi nan Allah ya aje mana, kuma wanda baya latti baya gudu. To amma yanzu kaga da ake an samu na'urori ba, yanzu haka ilimin wannan ma babu abun mutane. Yanzu wani idan ya zo ya daga kai ya ce sharti yau taurari sun fito, bai san ma wa'annan an yi su don kaza ba, wannan don kaza, wannan don kaza, babu. Amma yan dauri da taurari suke aiki. Da taurari suke aiki. In suna tafiya, in mutum ya batan kai, to in ya daga kai sai ya duba, in ya ga wasu taurari su ce kai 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 kai, mun bata, kudu muka yi ashe, mu da muke so mu yi arewa. Sai su karkata jirgin su. Ka san yawanci an fi batan kai a teku, a ruwa. To abu ne ba bishiya, ba komi, ba wani abu, ruwa ne total. To wannan duk ana amfani da taurari ne. Wa bin najmi hum yahtaduna, da taurari suke shiriya. Kaga waɗannan ayoyi ne da Allah ya aje. Gashi kuma a sama kawai wani lokaci sai ku ji rugugugugugugugugu, kawai sai ku ji guri ya harɗe, guri ya rikice, ya yi duhu, kawai sai ku ji ruwa ya taho. Sannan sai ku ji iska tana tahowa sama, tana ta gudu. Ina aka tara ta da? Idan ta tafi kuma ina za ta je ta shiga ta tsaya? Kai yanzu wata iskar idan ta zo, idan da za a samu awa ɗaya ba ta wuce kan gidanka ba, ba za ta bar komi ba. Wallahi la tughadiru saghiratan wala kabiratan illa hadamathu. Ba za ta bar ƙarami ba ko babba sai ta rusa. Amma sai Allah ya sa ta wuce, sai ta ɗan yagi abin da ta yaga, ta yi gaba kuma. Wai ina za ta ka sani? Ko kuna tsammani a banza take yawo? Da ikon Allah, da umarnin Allah, Allah ya tura ta, akwai abin da za ta yi, kuma in ta gama akwai inda za ta, kuma can za ta tsaya inda aka ce ta tsaya. Ka san gun? Dama ta ka san daga inda aka buɗe ta ta fito? To wannan mu barwa Allah. Sannan kuma musallama wa Allah ikonsa, ikonsa ya ɗara na kowa. Yanzu kuna tsammani idan Allah ya so da iska kawai ba zai hallaka mu ba? Me aka yi wa wa'yancan bayin Allah? Iska aka buɗe daga wani wuri aka turo musu. Sarsarin atiya. Iska kawai. Shi yasa yawanci iskoki idan suka taho, In na bala'i ne, za ka ga ainihin ana cewa rihan ko? Wato shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya hango iska ya ce, "Allahumma ja'alha me? Riyahan wala taj'alha rihan." Domin aka ce rihan, to ta bala'i ce. Riyahan kuma iskoci ne waɗanda suke wannan ta yi kudu, wannan ta yi arewa, tana fifita ku kuna jin daɗi. Kai, wallahi iska ta yi tsaye cik. Wallahi yau garin ba iska. So kake a koro ma iska. Ko? Don Allah, wannan fankar ka san ta ina Allah ya jona ta take fifita ka? Sai ka fito waje ka kwanta, ka buɗe cikinka, ka tuɓe a gida. Iska tana kaɗa ka, kana jin daɗi. Nawa ka sai fankar? Taka da ka saya da esin da komi an ɗauke NEPA. Bari ka fito ka sha ta Allah, ita kuma ta ina take fitowa? To wannan iskar ni'ima kenan. Amma waccan ta bala'i, rihan, duk inda ka ji Allah kira rihan, to ta bala'i ce. To wannan duka ayoyi ne, idan muka dubi afaq, sassannin sama kaɗai, sai mu ɗauki darasi. Kai, bai tsaya a wannan gurin kawai ba, sai ya ce wa fi anfusikum. A jikin karan kawunan kuma akwai aya. Ka kalli kanka. Yanzu idan da za a zo a ɗaye fatar kanka, za a ga gashi jibge. Eh? To in an aske sai ya fito. To a ɗaye fatar za a ga gashi? To wai daga ina yake? Ina aka tara shi? Wa yake da wannan hikimar? Yanka gaban farcenka za ka ga sauran. To amma idan wannan ɗin ya taho ka yanke, sai ya taho ka yanke, ya yi ta tahowa kana yanke, tun da kai wayo kake yanke farce, bai kure ba. Kuma idan da za ka datsa gaba da shi ba za ka ga farce ba. Wa yake da wannan aiki? Ya ɓoye abun kai da kanka ma a jikinka yake, amma baka san inda yake ba. Taska ce a jikinka amma ba za ka ganta ba. Wannan ba aikin Allah ba ne? A jikinka kawai ruwa nau'i kala nawa ne? Akwai ruwa wanda yake in ya fito za a ce yawu, akwai wanda in ya fito za a ce majina, akwai wanda in ya fito za a ce hawaye, akwai wanda in ya fito za a ce mazi, akwai wanda in ya fito a ce mani, akwai wanda in ya fito a ce wadi. Babu irin waɗannan ruwaye? To dukansu ya aka yi suke canja kala? In ma taste ne, taste ɗinsu daban-daban ne, yanayin launinsu daban-daban ne, yanayin zubarsu daban-daban ne. Duk kuma a jikinka ka san yadda ake yi ake sarrafa su. Eh? Wa fi anfusikum, a jikin kanku ma akwai wa'azi idan da kuna da hankali, in ji Allah. Ya kamata ka kalle ka kawai ka ga aikin da Allah yake maka, hidimar da yake ma a jikinka kawai. Yanzu ka duba, sai in motsa hannu ɗaya, ɗayan yana nan, sauran jikina yana nan. Ina remote ɗin yake? Eh, in na ga dama kuma yatsa ɗaya zan motsa. Ina remote ɗin? In na ga dama kuma in yi shiru in ta zagin ka. Eh, in ka kalle ni sai in yi dariya. Ka ce, "Ka ga wane, wallahi fara'a."
Eh, wallahi.
Eh? Fara'a wallahi, mutumin kirki. Ya aka yi baka gane ba? Wata taska ce da Allah ya mini a jikina ni kadai, kuma wannan aikin wai maimakon in gane wanda ya mun shi, a'a, gaba ɗaya basira sai ta toshe. Shi yasa Allah yake tuna mana mu dubi sama kawai, akwai aya. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Sassabawar dare da yini da shauran abubuwa da Allah ya ambata a wannan aya, la ayatin, wallahi akwai ayoyi li ulil albabi, amma sai masu hankali. Hankali, hankali irin wanda yake na asalin hankali, madarasa. Ba wai hankali kawai na wayon rayuwar duniya. Dole ne mutum ya zamanto mai lura, mai lura. Idan mutum yana lura, zai yi wa'azi shi kaɗai, kai kaɗai kawai, sai ka ga ga wa'azi nan yana yawo. Allah ya taimake mu. Wa fi anfusikum hatta yatabayyana lahu. Mun nuna musu wa'azuzzuka a sama, wa'azi a ƙasa, wa'azi a sassanni, Sannan wa'azi a jikinsu, hatta ya tabayyana lahu, har sai da ya bayyana gare su annahu alhaq, lalle Allah gaskiya ne. In ka tsaya ka kalli saman nan da irin abun da ta girku a kai, da yanayin yadda aka girka ta, da irin abun da ta kumsa, da abin da take bayarwa na fa'idar rayuwar ƙasa, ka san lalle wanda yi wannan gaskiya ne a bauta masa shi kaɗai. In ka kalli jikinka kamar yadda muka kwatanta, to lalle ka san, ka duba dai ka gani yadda Allah ya maka kwalliya. Da aka tashi gashi aka tsiro da wani akan ido, ana ce masa me? Gira. Sannan aka yi wani akan ainihin nan masu kariya, me sunansu su kuma?
Daɗi.
Eh? Banda wannan na sama fa?
Ita ce gira.
To wannan na marufin idon?
Ne an daɗe.
Ana neman Hausawa? Eh?
Su ma ba su jin Hausa yanzu.
Na'am?
Bai da suna. Gashin ido.
Eh? Wai wai ku? Eh? Ana Hausa ne. To kaga aka yi maka gira, aka yi maka gezan ido, sannan kuma ka duba sai aka zo kai namiji, kawai daga ka fito, daga ka fara riga sai kaga gashin baki ya fita, gemu ya fita da saje. Daga zarar mace ce kawai ka ganta da gashin baki da saje, Sai ka ce ta haɗu.
Kai, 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 kai.
Eh, da cewa ake yi mayya ce.
Maiya muke sa.
Eh, to ka duba yadda Allah yake aiki fa. Daga zarar wannan namiji ne kawai sai kaga daga ya fara riga kawai wannan gashin yana fito masa, kawai sai kaga yana kyau. Mace kuma sai kaga fuskan nan sayau.
Eh, wallahi kuma ta fi kyau haka ita.
To amma kai yanzu idan fuskar ka ta zama ba gashi, sai ka zama kamar wani molo. Ko yaya ka dan bar gemu don ka zama ba mace ba, amma wai mutum ya aske, wai shi dole mace yake so ya zama.
Yarinta.
Eh, ya kankare, ya ƙara, ya kankare, ya ƙara, ba gashin baki. Gara ma Bayahude da ya bar gashin baki, ai shi ya yarda shi namiji ne. To kai fa?
Eh?
Kai a dole so ake ka mai da halittar ka ta mace, ba za ka bar alama ba ma da za a gane kai namiji ne. Eh? In ya fara fari kuma kullum in zai fita ya kankare, kullum sai ya kankare, har ka ga gurin kamar an fege bushiya.
Ya yi baƙi wallahi malam.
To don haka wannan duka fa Allah ne ya mana waɗannan ayoyi don mu fahimta. Wallahi namijin da yake da gashi, ko na gashin baki ne, ya ɗara mai aske shi tas ɗin nan. Don ko gashin baki ka bari, ka nuna alamar eh kai namiji ne. Amma haka kawai an maka alamar maza, sannan ka yi ta askewa, ka yi ta askewa, kai dole he ka koma mace.
Wai yaro yake so ya koma.
To wane ne Laure, wane ne Tanko a cikinku? Eh? To kaga wannan ayoyi ne ga sunan da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana su don me? Ya tabayyana lahum, hatta ya tabayyana lahum, har ya bayyana gare su annahu alhaq, cewa lalle Allah gaskiya ne. Alam yakfihim, yanzu ashe bai ishi mutane ba? Awalam yakfihim bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahidun. Yanzu ashe bai ishe ka ba game da Ubangijinka cewa shi Allah akan komi mai iko ne? Yanzu ganin saman nan da irin abin da ta tattaro, da ganin jikinka kawai da abin da jikinka ya tattaro, wanda kai kanka baka isa ka san sirrin ba, gashin nan tsirowa yake, askewa ke, fitowa yake, aske ake, amma da za ka ɗaye fatar ba za ka gan shi a dunkule a jibge a ciki ba. Kai yanzu wannan kaɗai bai ishe ka shaidar cewa Allah yana da ikon yin komi? Har kake tunanin kamar wani abu ba zai yiwu ba. Har kake tuna in ka mutu ka lalace ya za a yi ka tashi? Har ka riƙa tuna wai yaya ma za a yi jahannama, to a ina take? Ya ma za a ce aljanna, a ina take? Wa zai yi ta? Ya za ta yi ta yi? Kawai babu wannan. Kana tuna irin wannan a zuciyarka. Yanzu ka dubi jikinka kawai, wanda ya yi maka irin wannan sirri, wanda kai kanka kana yawo da sirrin amma baka san shi ba. Ya za a yi ka gane wannan? Kuma sai ya maka baiwa kala-kala. Yanzu idan da za a tsaya a yi A yi lacca akan abin da ya shafi wa fi anfusikum kawai. Za a samu ainihin wato kaset kusan mai awa 2. Wa fi anfusikum kawai. Ashe Allah baiwarsa tana da yawa. Kuma wannan ya ishe mu mu gane cewa annahu ala kulli shay'in, lalle Allah akan kowane abu shahidun, mai iko ne. Ala.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط.
Allah ya ce ala, ku shaurara, innahum, lalle su waɗannan masu ƙaryata littafin Allah, masu ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke ƙaryata malamai masu karantar da addini, innahum fi miryati, suna cikin shakka ne, min liqa'i rabbihim, game da saduwa da ubangijinsu. Gani suke kawai babu wata rana da za a ce an gamu da Allah an yi hisabi, babu. Kawai ana tsorata mutane ne kawai don dai a yi wayo kawai a zauna lafiya. Haka suke gani, shakka suke yi. Ala, Allah ce ku ji da kyau, innahu bi kulli shay'in muhit. Allah game da komi mai kiyayewa ne, ya kewaye komi, yana sane da komi, yana ganin komi, yana jin motsin komi. Ba abin da ya fita daga ilimin Allah. Sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. حم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم.
Wato suratu Shura ita ma makiya ce, wato tana daga cikin surorin da suka sauka kafin komawar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Madina. Duk surar da ta sauka kafin a yi hijira ana kiranta makkiya, kuma ko da ya yi tafiya yana wajen Makka, Madina ɗin ayar ta sauka, tunda bai ƙaura ba makkiya ce. Kuma ko da da ya koma Madina ya zo garin Makka yana aikin hajji ko ɗawafi, in aya ta sauka madaniya ce, don ya riga ba a nan yake ba. Kun fahimci wannan? Yawa, duk surar da ta sauka kafin hijira makkiya ce. Duk wacce ta sauka bayan hijira madaniya ce, ba lalle sai a cikin Madinan ta sauka ba. Kun fahimci wannan? To ita ma suratu Shura makkiya ce. A malamai wato sun samu bayanai da dama da suka gabatar da ruwayoyi raunana da waɗanda suke da ɗan dama-dama game da abin da ya shafi huruful hija'iyya, wanda malam ya riga ya yi bayanin su tun a farkon alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Don haka ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Hamim harufa ne guda biyu. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya san abin da yake nufi da su, sai aka aje su a matsayin aya guda. Sai ce ayin sin qaf, waɗannan kuma guda uku. Allah shi kaɗai yake da masaniyar haƙiƙanin abin da yake nufi da su. To wasu ruwayoyi suna fassara waɗannan kalmomi, sai dai yawanci za ka samu suna da rauni. Amma ƙarshe duk tafiyar in ta tafi sai a ce Allahu alamu bi muradihi bihi. Allah shine mafi sanin abin da yake nufi da waɗannan. Sai dai duk inda aka ambaci irin waɗannan huruful hija'i, Za ka ji an ambaci Alkur'ani. Duk inda aka faɗa alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raiba fihi. Ko? In ka ɗebo su duka haka za ka yi ta gani, in an ambace su sai an ambaci wahayi, an ambaci nuzulul Qur'ani. Saboda akwai wani sirri kenan a gun. Sai Allah ya ce,
كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Kun ga tauhidin nan? A kansa dukkan annabawa suka yi yayi. Kuma mabiya annabawa gaba ɗaya akan tauhidi suka yi yayi. Kuma dukkan annabawa suna ƙare zamaninsu ne akan wahayi, ba akan al'ada ko ra'ayi ba. To haka kuma mabiya annabawa duka suna ƙare yayinsu ne na rayuwa akan abin da ya shafi wahayi, ba wai al'ada ko ra'ayinsu ba. Shi yasa Allah ya ce kazalika, kamar haka ne, yuhi ilaika, ake yin wahayi zuwa gare ka. To haka kuma wa ilal ladzina min qablika, zuwa ga waɗanda suka gabace ka. Akan me? Allahul azizu, Allah shine al-azizu mabuwayi, al-hakimu gwani. Don haka in kana so ka kama buwayayye, to ka riƙe Allah. In kana so ka riƙe hukunci wanda yake akwai ƙwarewa a cikin hukuncin, to ka riƙe hukuncin Allah. Amma in kana son shirme, to ka yadda hukuncin Allah ka kama hukuncin mutanen duniya. Yanzu duk 'yan sakireshe ne kama ganye ke rayuwa yawanci. Wace ƙasa ce yanzu za a fito da ita ga ta ƙarara ita kaɗai ba ta da constitution? Constitution kuke ce masa da turanci ko? Kundin tsarin mulki, tunda shi ne Hausa ko? Wace ƙasa ce ba ta da kundin tsarin mulki sai ƙur'ani sai sunna? Ita ma tana da ɗan burbuɗi, amma ita ce ta rage kawai. Amma ita ma sai da kiciciyar Turawa suka kutsa cikinta. Wai ku duba fa yanzu fa ana sallar tahajjudi sai a nuno maka ga liman, ga mamu a baya, amma mamun kowanne mita nawa tsakanin shi da ɗan uwansa. Gaba ɗaya sun rusa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mai haɗuwa da ɗan uwansa, wai sahu tsakaninka da ɗan uwanka sai mutum uku su tsaya ko biyu. Sai ka ga an nuno su, wannan a nan, wannan a nan, wai kar a haɗu da juna a mutu. Wai corona fa za ta zo, kar ku haɗu. Kaga idan da haka kawai aka zo, Bature ɗan iska ne. In haka kawai suka zo suka ce ku daina haɗa sahu, ce annabinmu ya ce mu haɗa. Ce to kun haɗa corona za ta kashe ku. Wai kuma sai muka ware. To yanzu su da suka ware da mu da muke haɗewar har yanzu mun mutu. Tsabagen iskanci kawai duniyan nan sai duk yanda za a iya kirkiro. Ku duba yanzu dai an karya tattalin arzikin Saudiya. Aikin hajji ba wani daga shekarar hotel hotel ɗinsa kawai abin da yake samu miliyoyi an rusa. Shekaru biyun nan dai asara, asara, Allah kaɗai ya san asarar da aka yi. Lokacin umaran nan har ma aka ce yana nema ya fi a irin goman ƙarshen nan. Yanzu duk asara an hana, babu. In ka je sai ka ga Ka'aba shara-shara.
Wata sharrin su ne.
Da kuma idan ka je so kake wai bari ka datsi wane lokaci ne za ka je ba mutane, sai ka zo sai ka ga gurin dankam. Ce bari sai tsakiyar rana, sai ka zo ka ga sannan ɗin ma ya fi cika. Ce bari sai tsakiyar dare, sai ka ga sannan ya fi cika. Bari sai da asuba sannan kake ga kaman ya fi cika. Bari ko da yaushe haka. To amma yanzu ba, yanzu in an nuna ma sai ka ga abun haka nan silli silli silli. Shi ma kuna ɗan yi kaɗan ya ce yalla yalla yalla, sai a kori mutane. Wai su fita, su fita. Filayen ibada ga sunan wani lungun a masallacin yanzu sai a yi wata wani bai je gun ba saboda ba mutane. Ci gaba ka samu. Yanzu wannan asarar kaɗai da Turawa suka kawo ƙasar Saudiya ai ba kaɗan ba ce.
Karayar tattalin arzikinta kawai ake so. Ana so a karya masu tattalin arziki, sannan kuma a karya mana musulunci, a rusa mana sunna. Gashi nan an rusa, wai mutane masana ne ba, ga iya kira'a, amma wai mamun bayansa wai ku haɗu ku daidaita ɗin nan, wai ba a faɗinsa. Tafarraqu, tafarraqu. Wai maimakon ku haɗa sahunku, ku haɗa sahunku, kar ku saba.
Kuma masallaci.
Almankib bi janibil mankib wal qadam bi janibil qadam. Wannan babu. Sai a ce ku wawware, ku wawware, ku wawware. Liman ya umurce ku duk ku saba wa sunna, ku saba wa sunna. Sai ce to, sai a koma kuma a yi ikama.
Wallahi mu juya mu tafi.
To ina za ku juya ku tafi? Kuma zuciyar duk ta ture ce. Kun yadda kowa da takunkumi. Kun yadda kuma kun yi imani da abu. Kawai zo ake yi kawai mutuwa ta same mu gaba ɗaya, mun kafurcewa Ƙur'ani, mun kafurcewa sunna. Allah gwani buwayayye mai hikima, an bar littafinsa. Annabin Allah gwarzo jarumi guda tilo kai kaɗai gayya, an watsar da shi, an bi inna rududu. Ku duba ku gani da rayuwa ga ta nan. Duk abin da ake da sai ana maimaita shi. Duk abin da ake da sai ana maimaita shi. Kuma mutane sun riga sun haɗa kansu kawai musulman, daga zarar an ƙirƙiro doka, manyan ku da ya kamata su shajja ku, su za su ce to abi doka fa. Eh, abi doka fa.
In ba ta Allah ba ce.
Sai ka yi ka ji kaman ka yi kuka. To wannan shi ne shugabanmu, kuma shi ya yarda, shi yake cewa mu yi. Har ma ka duba lokacin da aka yi wani abu fa, aka ce kar a fito sallah. Sai wani shugaba daga cikin shugabanni, an yi wani taro, ya tashi ya ce to ni idan mutum ya fito aka kashe shi, ko jana'izarsa kada a gayyace ni, tun da doka ya karya. Eh. Ka ji fa, ko jana'izarsa wai kada a gayyace shi tun da doka ya karya.
Ina son ma
Kuma ba dokar Allah ba ce. Shi dokar Allah ya biyo ya zo, wai in aka kashe shi to ba zai yi masa sallah ba, shi kar ma a gayyace shi sallah.
Kada ya zo ya yi min sallah. Malam.
Muna da tambayoyi? To wannan sura in Allah yadda sai gobe insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
A yi ƙoƙari a halarci rufe tafsirin barista yau insha Allah. Mu kuma namu sai Talata.
Na'am, ta ce assalamu alaikum malam, ya halatta uba ya ba yarsa da take gidan miji wanda ta yi aure zakka? Ta ce halatta.
To ai wulaƙanta ya ne a matsayinka na mai dukiya, yarka kuma ka bata zakka? Me yasa ba za ka ɗebi kyauta ka bata ba? Dukiya.
Zakka da ba zai wuce 20,000 ba.
To 20,000 ɗin kuma he ba yarsa tsabar haɗama komi, wato dakan ɗaka shi kan ɗaka. Wannan bai halatta ba. Ka ba wani mijin, ba mijin.
Yawwa. To malam.
Eh, a ba mijin.
Eh wallahi.
Eh, ita kuma ba ta kyauta. Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
Wannan ta ce assalamu alaikum malam. Wai idan miji ya umarci matan shi da ta yi tazara haihuwa, sai ta ƙi ta yi tazara, sai shi kuma ya ƙaurace mata, babu magana aurensu, to yanzu ya za ta yi?
Sai ta kai shi gun shugabanni a tattauna, a ji me yasa yake son ta yi tazara. Idan aka ji wasu dalilai ne na masu ƙarfi wanda hankali zai kama, yana cutar da ita ko wani abu, kila duk aihuwa sai an mata tiyata, yanzu gashi an yi uku. Ƙarshe in ta sake yi fa zai zama matsala, ko ma doktoci sun ce zai zama sanadinta. To wannan kaga sai a bashi goyon baya. Yauwa, amma idan ba haka kawai ba, Allah bai yadda mu riƙa kakkashe 'ya'yanmu ba, muna hana su zuwa duniya. Kai yanzu in ana hanawa da ka zo? Eh? To don haka in tazara kake so kar duniya ta yi yawa, to sai ka haɗi guba kai ka mutu don a ragu. Eh, sauran ƙanana su ma su ji daɗi.
To ina za ta ji daɗin malam?
Eh mana, don tun da an yawa kai ka ɗanɗana duniyar aiko, to sha fiya fiya ka tafi.
Don ƙanana su ma su zo su samu abinci ko tunda haka kuke so.
Sai dai in sha fiya wata wallahi.
Eh, a rarrage da manya mana wanda suka taɓa ɗanawa, wanda bai ɗana ba a bar shi shigo shi ma ya ɗana.
Sai dai fiya wata gaskiya.
Ba haka za kamata ba? Kana tsammani inda haka aka ce za a goyi bayan wannan dokar?
Wa zai yadda? Ba mai yadda wallahi.
Na'am.
Wannan ce, assalamu alaikum malam, ina hukuncin mutum mai zagin matarsa kuma ko ya yi ajiya sai ya ga kamar ta taɓa sai ya tafi shi, in ta tambaye shi ko da tsakar gida ajiye sai ya ce mata ba komai.
To, ko shakka babu zagi ba wai matarka ba, ko dabba an hana zagi. Zagi kamar mutum ya ce kazan ubanka ko mummunan banza, soko wawan banza, gaɓotari gaɓo ga kan shi nan ga galantoyi baya da fasali. Duk irin wayannan su ne zagi. Amma fada ba zagi ba ne. Domin wani shi ana mara fada sai ya ce zagi ne. Kun gane wannan? Zagi yana nan yana da kala-kala. Akwai wanda yake yayi muni na asha. Ko? To amma ba wai lalle shine zagi kawai ba. Mutum in ya zo ya ce maka ɗan iska kawai ma, ya yabe ka ko ya zage ka?
Ya zage ni wallahi.
To bai kamata ka ce mata ‘yar iska ba ko ‘yar mutanen banza.
A.
Akwai masu faɗin haka. Ko? Eh, wai wani ne wai matar kullum he tana masa tsiya. To ɗan tasha an dawo, kullum kana tasha.
Can muke tare da baba.
Eh, ba haka ya ce ba.
Yawwa.
Rannan da ta zo, to an taso daga tasha ta shashashun.
Eh.
Eh, ya aka baro shashashun? Ya ce wallahi baba ya ce in na zo in gaishe ki.
Eh, ne dai.
Don da shi muke haɗuwa a can.
Eh wallahi.
Sai ta yi shuru, daga rannan ba ta ƙara cewa ta shashashu ba.
Eh wallahi.
Eh, ya ce baba ma wallahi har ya ce in gaishe ki in na dawo.
Eh.
Eh, ya ce ta shashashu. Ya shashashun tare kuka watsa ko ka baro su can? Ya ce a wallahi baba ma har yana cewa in na dawo in gaishe ki. Shi kan bai ma bar mun ba, can na baro shi.
Eh.
Gobe fa ba a ƙara ba. To zagi, munana mutum, faɗa masa kalma marar daɗi zagi ne, amma faɗa ba shi ake kira zagi ba. Sannan kuma idan ya aje aka yi masa sata, dole ne ya yi magana, don ku ne a gidan. Waye to zai zo yawa faɗa an masa sata in ba ku ba? Eh?
Babu.
Don Allah daga kai sai wane a ɗaki sai aka ɗauke ma kuɗi, sai ka zo masallaci ka yi shigiya? Eh? To wata in ka ce ban ga kaza ba, ya ce to barauniya kenan nike. Eh? Sata za ka liƙa mun? To wannan ba wai haka ba ne. Dole ne mutum in ya rasa abu ya tambaya. Sannan kuma idan kika ɓata rai to ma in zarge ki, ƙila ma ke ce. Kuma dole raina ya ɓaci. Kun gane wannan? Yauwa, ya kamata komi a riƙa yin sa ta tsari, amma haka kawai wani don ya samu hanyar da zai rabu da ita ya tsane ta sai ce ana mara sata, kuma ba da gaske ba ne. Ana taɓa yake sata take mun.
Ko kowa ya ce lallai ko.
Eh, sata take mun, ba dama in aji abu. To wannan kuma sharri ne, ba da kyau. Ranar tashin alkiyama za ka gane kuskurenka. Domin ƙazafi tun a duniya in aka gane ƙazafi ka mata, to shari'a ba za ta baka ba sai an ma bulala 80 na ƙazafi. Wannan kenan. In ba a maka wa'annan bulalun kuma a jahannama za a maka su. Kowaye ko da wani ya wuce ce kaga wannan ɓarawo ne. To fa kamar ƙazafi, don baka taba gani ya sa hannu ya ɗauka ba, sai dai in ka taba gani tabbatacce ne an kama shi da akuya ko kazar wani ko kuɗin wani ko boron wani ko ya ɓalle gidan wani ya shiga, to wannan ya bayyana ya sa baje, shi ɓarawo ne.
Yawwa. Eh wallahi.
Kun gane wannan? Amma haka kawai kar ka liƙa wa mutum sata, wannan mazinaci kana ganin shi. To wannan ya fi muni, don ba kalmar da ta fi muni kamar ka ce mutum malwaɗi ko mazinaci. To wannan fa shaidansa haɗari ne. Shi fa ko ganinsa kai yana kwance da mace fa, ka zo ka ce ya yi zina, sai an nemi shaidu uku ban da kai. In babu to kai kuma sai maka bulala 80, ka masa ƙarya. Eh, saboda musulmai ba a so su rinka fallasa junansu, rufin asiri ake so. Sannan kuma tonawa wani asiri a musulunci irin wannan musulunci ne ka rusa. Domin za a yi ta zagin musulmai duka.
Za a yi ta zagin musulunci. To shi yasa ake son rufin asiri. Shi yasa musulunci ya tanadi shaidu ɗin nan guda huɗu, kowa ya gani azzakarinsa cikin farjinta. Ni ma haka na gani azzakarinsa cikin farjinta. Wannan ma ya zo. To yanzu su ka zo ka tsaya a kansu.